من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, ba kuma yasa na fito na yi magana ba illa akan wasu mutane waɗanda ke yaɗa jita-jita a faɗin duniya. To ina dai jan kunne ga mutane cewa su ji tsaron Allah, domin kaddara ta kan iya hawan kan kowa, ba wanda ya wuce kaddara. Sa'annan mutane masu maganan cewa Maryam ta kashe Bilyaminu ne akan wai ta kama wai uwarta tana soyayya da ɗanta da mijinta, ba gaskiya ba ne. Idan mafaɗi bai da hankali, maji shi na da hankali. Ba yadda za a yi irin soyayyar da ke tsakanin Maryam da Bilyaminu, ina tunanin cewa ta kashe shi a bisa ba ƙaddarori ba. Ina jan kunne ga mutane cewa su ji tsoron Allah. Wallahi Maryam ko ta kashe Bilyaminu ko bata kashe shi ba, wa'adin da Allah ya ɗauka mishi ya riga ya yi. Sa'annan mutane suna sanin cewa akwai nau'ukan kisa kusan kala bakwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Qur'ani, a cikin suratul Nisa'i. Kakan iya duba idan baka sani baka duba aya ta 29 ko ta 30, zaka ga waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a kansu. Sa'annan mutane, don Allah ya kamata a ce ku fito kuwa Maryam adalci. Ni dai abin na ɗauka, kisan da aka wa Bilyaminu akan ƙaddarori ne da kuma tsotsayi. Ba yadda za a yi mutumin da kake soyayya da shi, kake son shi, kun haifu, ka kashe shi, bancin ka kashe shi kuma ka ɗauke shi da kanka zuwa asibiti kana kuka. Don Allah mutane su wa kansu adalci a ciki. Sa'annan akwai wasu mata da suke yin wata batan magana akan mahaifiyar ita Maryam. To don Allah ina roƙon su su ji tsoron Allah. Idan aka ce masifa ta auku ga ɗan uwanku, ba abin da za ka yi mai illa ka yi mai addu'a. Duniyan nan dai Allah shi ke da wuta kuma shi ke da aljanna, wanda ya ga dama kuma shi ne sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum qawun wa khairun at-tawwabun. Dukkanin mu muna laifi, amma mafifici wanda ke yin shi na duba. Saboda haka idan ba za ka iya mare yin addu'a ba, to don Allah ka iya bakin ka. Kaddara ce kuma da tsotsayi ya hau kanta. Ina roƙon Allah shi gafarta ma Bilyaminu kuma shi ba iyayen shi haƙuri. Laifi dai Maryam ta riga, in ma ita din, to ta riga ta aikata. Saboda haka Ubangiji Allah shi yaye mata abin da ke damunta, ita kuma su kuma mahaifan, to Ubangiji Allah ka ba su haƙuri, domin dai Bilyaminu ya riga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya anshe shi. Ba abin da za a yi illa mutane su zo su nemi kaddara ce, kaddara ce daga Allah. Na kalli videos da Maryam da Bilyaminu aka yi ɗaurin aure. A gaskiya a tunanina ni da yadda na ga wannan ɓoye Allah, gaskiya ni ba zan iya yarda za ta iya kashe mijinta ba bisa tsotsayi ba. Kaddara ce, kaddara ce. Maryam ga yadda na ga suna soyayya, gaskiya tana son mijinta ana wa tunani. Kuma ga na ga bidiyon sosai, na ga irin yadda aka spend mornings, gaskiya tana son mijinta. Saboda haka illa kawai kaddara ne. Saboda haka ina jan kunne ga mutane, musamman mu musulmai, to Allah mutane, idan ba za ka iya faɗin alkhairi ba, to ka faɗi shiru.